Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Alhamis, 17 ga watan Zulƙaida, hijirar Annabi Rahama, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1446, wacce ta yi daidai da 15 ga watan Mayun shekara ta 2025 bayan aihuwar Annabi Isa alaihi salam. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya da ya yarda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Muna ci gaba da roƙon mahaliccin kowa da komi yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce yarda mu nisance ta. Ya ba mu lahiya da zaman lahiya da kwanciyar hankali da daidaituwar al'amura cikin ƙasar mu ta Nijar, da ke ci gaba da taɓarɓarewar al'amura tun bayan da sojoji 16 angulu da kan shamuwa tare da haɗin gwiwar wasu mayagurbin 'yan siyasa masu ƙwallowa da zuciyoyin ƙarfi suka aiwatar da karan aikin ranar 26 ga watan Yulin shekara 2023 da ta gabata, wanda a sanadiyar shi suke ci gaba da yin garkuwa da zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, gami da mai ɗakin shi, da minista Hamma Adamu Sule, da Musa Tchangari, da Alasan Intinikar, da kuma sauran 'yan gwagwarmaya nan da can a sassa daban-daban na ƙasarmu. Amma duk da haka su ba abin da ya sha musu kai, sai ci gaba da ɗaukar matakai suke ta yi gaba gaɗi, suna ci gaba da dagular da al'amura. Yanzu dai tsawon watanni 22 ta bayyana ga hili Cani da shi da kwambaganin shi ƙasa ta cika musu gaba domin ta musu banga-banga, ba su san inda za su dakwawa ba, saboda gaba ɗaya baki ɗayan batutuwan da suka yi kwabai da su na cewa su ne dalilinsu na aiwatar da wannan karan aiki ta bayyana ga hili ƙarara, maganar banza da uki ce, nesa kusa ce aka kama 'yan ƙasa 'yan Nijar ta hanyar yi musu ɓadda idan 'yan kallo. Sai gashi sannan a hankali lokaci yana ta yanke hukumci, saboda al'amarin tsaro yana ta ƙara yin ƙamari a sassa daban-daban na ƙasar nan, musamman ma cikin jihar Tillabéri, wacce a iya cewa abin ba rawa ba tumami. Garuruwa sun fi a ƙilga yanzu, sai dai a ba da labarinsu, kasancewar gaba ɗaya baki ɗayan mutanen da ke rayuwa a cikinsu tilasta sa su sun baro su. Yanzu ko a jiya ƙungiyar ta'adda ta État Islamique ta fitar da jerin sanarwowi uku, wanda a cikinsu ta ba da labarin cewa ita ke da alhakin tarwatsar da wata mota balande ta jami'an tsaro FDS kinmu tsakanin Anyar da Inates ta hanyar ɗana mata wani abin fashewa da ya sanadiyar tarwatsewarta, abin da ya haddasa jikkata da dama daga cikin jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka. Har ila yau a washe gari sun ƙara tarwatsar da wata motar jami'an tsaro FDS kinmu, ita ma ta hanyar ɗana mata wani abin kwashewa wajejen Inates, harin da ya yi sanadiyar jikkatar da dama daga cikin jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka, sannan kuma wasu suka riga mu gidan gaskiya. A gefe guda sun ɗauki alhakin wani kisan gilla da suka yi ma wasu masu aikin sa kai guda bakwai a wani yanki da ake kira da suna Danga cikin riƙon Walam, yayin da kuma wasu biyu suka jikkata. Al'amarin ya faru ranar Lahadin da ta gabata bayan wani makamancin wannan hari da suka aiwatar a wannan yanki na Danga a ranar Larabar da ta gabata, inda nan ma suka kashe wasu masu aikin sa kai da yawansu ya kai guda shidda. Abin da ke nuna cewa al'amura na ci gaba da ƙara dagulewa a wannan yanki, kamo daga wajejen Walam, Kayi Ayyaru, Mangaize, Tangwa-Tangwa, Tulowa, tunda ko a kwanakin baya sun aiwatar da wani karan aikin da ya sanadiyar salwantar rayuwar jami'an tsaro FDS kinmu na Garde Nationale da yawansu ya kai 135, amma shiru kake ji babu ta ba labari. Har ila yau dai cikin jihar Tilaberin, a yau kin gama mun samu wani labarin da ke tabbatar da cewa ƙungiyar ta'adda ta JNIM ita ma a nata ɓangare ta kawo wani mummunan harin ta'addanci a wata cibiyar jami'an tsaro FDS kinmu da ke Poste Avancé na Boni, inda adda koyi Force Special na BSE. Bisa ga dukkan alamu, a cewar majiyoyin na kusa da tsaro, ƙungiyar ta'addan ta JNIM ba ta rasa mamaye wannan cibiya ta jami'an tsaro FDS kinmu. An tada wani jirgin soji daga babban birni Mai ya je ya ba da agajin gaugawa. Idan ba a manta ba, a A watannin bayan da suka gabata, makamancin wannan harin ta'addanci ya faru a cikin wannan poste avancé na Bani, har ma 'yan ta'addar suka yi garkuwa da shidda daga cikin jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka, yayin da da yawa daga cikinsu suka riga mu gidan gaskiya. Allah ya rahamshe su, ya gafarta musu, ya sa kwanciya hutawa ce, ya albarkaci abin da suka bari, ya kawo mana kwanciyar hankali da sa'ida cikin ƙasar mu ta Nijar, sakamakon fancakalar da tsari da martaba irin na aikin soji da Cani da shi da kwambaganin shi suka yi ta hanyar aiwatar da cin amanar ƙasa a wata ranar 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 da ta gabata. Yau shekaru 2 ƙasar mu na ta tangal-tangal, al'amura na ci gaba da dagulewa ta kowane ɓangare, ta kowane fanni. Tsaron da aka yi kwabai da shi, abin sai ƙara ci gaba da taɓarɓarewa yake yi, yayin da tattalin arzikin ƙasar mu ke rugujewa. Sana'o'i da dama sai dai a ba da labarin su, kasancewar da yawa daga cikin masu aiwatar da su sun koma 'yan zaman kashe wando. Amma duk da haka, marmakin waɗanga sojoji 16 angulu da kan shamuwa su yi karatun ta natsu, su maido hankalinsu cikin jikinsu, su tausaya ma wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar sakamakon taɓarɓarar da al'amurra da suka yi. A'a, ga damu su suna biyar jayen shi, su tsokano wagga matsala, su tsokano wacce, sun saka wani sabon rudani cikin ƙasar mu ta Nijar sakamakon wagga bahaguwar doka da suka ƙirƙiro, wacce ta tanadi cewa an hana jigila ko fatauci ko kuma kasuwancin dabbobi zuwa ƙasashen waje, musamman ma ƙasashe maƙwabta irin su tarayyar Najeriya da kuma ƙasar Algeria. Kasancewar an shiga cikin rudani, yanzu kasuwanni da yawa cikin birane gami da ma ƙauyuka da ke da kwai cikin ƙasar mu ta Nijar, sai dai abin da Allah ya yi, masu busashe da 'yan kasuwa kowa bai san inda za ya dakwawa ba. Busashe ga sunan sun cika kasuwannin birane gami da ma ƙauyuka, amma ba a tayawa domin babu masaya. Kai tsaye take yanke farashin dabbobi yayyo shitilibar da kusan kashi 50 cikin 100. To duk ba nan gizo ke saƙa ba, ya kasance ma an yi ciniki, bayan an sallama sai a yi abin ga da ake cewa a ba da kuɗi ta hi Kano nisa. Tabbataccen zance, tun ba a je ko ina ba, tattalin arziki na kasuwancin dabbobi ya kwaɗo ƙasa warwas cikin ƙasar mu ta Nijar sakamakon wannan bahagon tunani da Cani da shi da kwambaganin shi suka aiwatar a wannan fanni. Wani labari ma da ke zo mana baya-bayan nan ya tabbatar mana da cewa wajejen Konni, iyaka da makwabciyar ƙasar mu tarayyar Najeriya, an kama wata mota ɗauke da busashe da yawansu ya kai 270. Yanzu dai zancen da ake a game da wannan magana, hayaniya ta muske, domin masu waɗannan busashe sun lashe takobin cewa ba za ta saɓu ba, saboda ba za su yarda a ce haka kawai ba laihin zama na ballantana na tsaye, a ce shi kenan suna shi suna gani an amshe musu busashensu domin a bayar da su kyauta ga jami'an tsaro FDS. Kasancewar cikin sanarwar da Muhammad Tumba ya yi, ya bayar da umarnin cewa in aka amshe, a miƙa ma jami'an tsaro sojoji da ke aiwatar da opération militaire. Wannan mataki ba a san adadin matsalar da za a jawowa ba cikin ƙasar mu ta Nijar. Talakawan sun amince, ba za su amincewa ba, su waɗanga angulu da kan shamuwa za su jawowa da baya ko kuma ci gaba da karyawa inda ba gaba ne za su yi. Mai abu ya rance, maras abu ya rance. Shin mutuwa ce za a fasawa ko kuma gina kabari? Shi dai tabbataccen zance, hayaniya ta yi yawa nan da can cikin ƙasar mu ta Nijar. Cani da shi da kwambaganin shi ba su san inda za su dafawa ba, sai dai hwadamniya suke suna ƙarawa. Alhali abin baya da wuya, bugun ganga da lauje. Il suffit su jayo da baya, su hito ga hili ƙarara, su ce ma 'yan ƙasa sun tuba, saboda ko a so ko a ƙiya, ƙarya ba ta sa amarya lalle, kwatamci ba ya samu musa ragama, kasancewar da zalunci babu yadda za a yi a kai labari. Cikin biyu sai an yi ɗaya, da kumiyar lahira wallahi ƙara ta duniya. Saboda in an je can, Allahi babu juju babu afoka, sai dai hukumcin lillahi wahidal qaharu. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma ɗaukaka ya yarda.